ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل دلالة في النار. جماعة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Yau 8 ga watan Muharram, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama shekara 1444, wanda ya daidai da 6 ga watan August, miladiyar Annabi Isa alaihi salatu wassalam shekara 2022. Ci gaba da karatun littafinmu mai albarka, littafin At-Targhib wa Tarhib na Imamul Munziri rahimahullah. In ba ku manta ba, muna cikin Kitabul Buyu'i na littafin. Shekaran jiya mun faru bayani dangane da babi mai kwadaitarwa dangane da yin sauƙi ga kasuwanci da kuma yin sauƙi ga mu'amala ta bashi. Ko? Shine ya ce at-targhibu fis samahati, kwadaitarwa dangane da yin sauƙi fil bai'i ga sayarwa, wa shira'i da saye. Sauƙi ga sayarwa, sauƙi wurin saya. Na yi bayanin meye sauƙi wurin sayarwa, shi wannan kowa ya san shi ko? 'Yan kasuwa, in dai ka samu riba duk yadda take, to ka wadata da ita, ba sai an ci ƙazamar riba ba. Da yake na faɗi cewa shari'a bata iyakance bakin ribar da ya kamata mutum ya ci ba, amma dai abin da shari'a ta yi shine ta kwaɗaitar da 'yan kasuwa su yi sauƙi. Ina fatar kun fahimta. Mun ji addu'o'in da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi ma 'yan kasuwa masu yin sauƙi ga kasuwancinsu. To hakan kamar yadda an ka nemi wurin sayarwa a yi sauƙi, hakan ga kuma wurin saya an nemi shi ma mai saye ya yi sauƙi. Menene sauƙi wurin saye? In mutum ya kawo ma abin sayarwarsa, kada ka yi mai cinikin nakas. Cinikin nakas ake kiransa? Kada ka yi mai mugun tayi. Ni ba da misali da waya ta shekaran jiya ko? Ni ce kamar a ce wayan nan tana 5,000 misali, mutum ya kawo maki lalura ta cin mai ya kawo maka saya. Ka san tana 5,000, amma sai ka ce ka sayi 1,500. Ka sai da yawa. Ina laifi tun da ka san kimar tana 5,000 ka sai 4,500? In ka sai su a 5,000, ai ka ci naira 500. Me laifin goyawa ba ta ciyo?
Eh? Ina laifin 500 inda Allah ya sa musu albarka. Amma dai shari'a bata iyakance ba, amma dai abin da an ka kwadaitar shine a yi sauƙi. Don haka a yi sauƙi wurin saye, a yi sauƙi wurin sayarwa. Ko? Sannan ya ce wa husnul taqadi, da kuma kyakkyawan neman, kyakkyawan biyar bashi. In kana biyar wani bashi, 'yan kasuwa masu hulɗa ta bashi, ba ana zuwa biyar bashi ba, to a kyautata wurin biyar bashi, kada a tsananta. In ka tabbatar da baya da, to a saki ɗibar wani ajali kuma. Ɗibar wani, an so ka kyautata mu wanda kake biya bashi. Kyautata mai ta zo ta fuska uku. Ko dai ka ƙara mishi ajali, an aje ƙarshen watan nan, ƙarshen watan nan kuma matsala ta gitta mishi, don haka ƙara mishi ajali. Kaga kyautatawa ce ai, ko wannan ƙarin da za ka yi Allah zai baka lada. Hakan ga kuma in yana yiwuwa ma sai ka ce ka yafe mishi bashin gaba ɗaya, ba 10,000 ba ne, an yafe maka, Allah shi zai biya ka. Ko kuma in ma baka iya yafewa duka, kai kayar mai wani abu, 10,000 ne ko, to in Allah ya hore maka ba da 5,000, an yafe ma 5,000. Kaga wannan duk yana cikin kyakkyawan biyar bashi. Amma kada ka zo ka ce wallahi nan da nan baka ɗagawa sai ka biya ni, ka riƙe shi jabin jabin, ka tozartar da shi. A'a, a kyautata wurin biyan bashi. Hakan ga kuma wal qada'i, da kuma kyakkyawan biyan bashi. Kai kuma da an ka ba, kada ka yi taurin bashi. Ka amshi bashi, ka amshi kayan wani ko bashi ga wani, Allah ya hore ma abin biya, amma ka yi mirsisi. A da zaran Allah ya hore ma, don Allah kada ka riƙe mai dukiya, sai ka je ka biya. Shine abin da wannan babin namu zai karantar ko? Sauƙaƙawa ga sayarwa, sauƙaƙawa ga saya, sannan da kyautatawa wurin biyan bashi da kuma wurin biyan bashi. Shi ya abin da wannan bayan mun yi hadisi uku shekaran jiya, da hadisin Jabir, da hadisin Uthman dan Affana, da hadisin Abdullahi dan Mas'ud ko? Ga hadisin dan Mas'ud maganar siyasa ta ɗauke mana hankali. Sai an haka mu faɗa. To nan mun ka tsaya, ai mun fassara shi har ƙarshe ko? Yau za mu tashi kenan hadisin Abu Huraira. Na faɗa muku abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya sa game da falalar wanda ya ba wani bashi. Kun tuno shekaran jiya? Nace duk wanda ya ba wani bashi, bashi aikin alkhairi ne, Allah shi ke biya. Ya zo yana neman ka taimaka mishi da 10,000, rancen 10,000. Zuwa yaushe? Zuwa ƙarshen watan nan, watan nan na August. To da ka ce to tunda sai ƙarshen wata, kaga kwanuka wajen 20 da wani abu ko? To in ka zan baka 10,000, amma in ka tashi biya ka biya 12,000. Ka ƙara mishi 2,000. Nice muku dubun nan biyu da ka ƙara mishi menene? Riba ce. Riba gada an ka haramta. Allah ya ce mai cin riba yana faɗa ne da Allah. Eh? Zai tashi gobe kiyama da farfadiya. Maimakon dubun nan biyu, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya sa maka wata falala ta rancin 10,000 nan da ka bashi wadda tafi dubun nan biyu. Me Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce? Sadda duk wani ya taimaka ma dan uwansa da rance, ba ka bashi rancin 10,000 ba har ƙarshen wata, to da bakin yau da ya amsa, da gobe in garin Allah ya waye, Allah zai rubuta ma lada kamar kayi sadaka da 10,000. Banda gobe za a rubuta ma lada kamar kayi sadaka da 10,000 har ƙarshen watan nan da kun kasa ajali. Kullum sai Allah ya rubuta ma lada kamar kayi sadaka da adadin kuɗin nan da ka bashi rance. Akwai falala ko babu? Wata ya ƙare, watan da ya ɗiba ƙarshen August, an yi albashi, amma kuma sai abin ya zo da matsala, ba ya iya biya, sai ya zo ya same ka, "Alhaji, don Allah, in don albashi kan tsakanin da Allah an yi mana albashi, amma wallahi matsala ta gitta, matata ta haihu." Ka kusan da haihuwan mata kam lalura ce ko? To don Allah ina son a ƙara mini ajali. Kakka ce a'a, ka ce to shikenan, babu komi. Zuwa yaushe? Zuwa ƙarshen wata mai fita. Ba ka ƙara mishi ajali ba? To da bakin August ɗin na ajalin farkon da ya ɗiba ya ƙare, in ka ajali na biyu da ka ɗiba, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kullum garin Allah ya waye, Allah zai baka lada double kamar kayi sadaka da 20,000 har zuwa lokacin da ya biya ka. Don Allah ya ku jama'a, da wannan falala da 2,000 da za ka ƙara mai, ya ƙara ma 2,000, wannan ya fi, wannan ya fi aiko madalla. Don haka bashi aikin alkhairi ne, A yi shi don neman yarda Allah. Ka taimaka ma ɗan uwanka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya samu ikon ya taimaka ma ɗan uwansa, ya amfani ɗan uwansa, ya amfanar da shi. Duk wanda ya zo ya sallama ma yana neman rance, ai cikin matsala yake. In ka bashi ka taimake shi. Don haka kai kuma ana ma albishir ga falalar da manzon Allah ya sama kuɗin nan da ka bashi, da sannan har lokacin da ajalin da an kasa ya cika, kullum sai Allah ya baka lada kamar kayi sadaka da adadin kuɗin nan. Ina fatar kun fahimta. To Allah ya shiryar da mu. Yau da yadda Allah za mu tashi hadisin Abu Huraira. Yace wa an Abi Huraira radiyallahu anhu annan nabiy sallallahu alaihi wa alihi wa sallama qala man kana hayyinan layyinan qariban haramahu Allahu ala nari. Wa rawahu ad-Dabrani fil Aws, rawahu al-Hakim wa qala sahihun ala shart Muslimin. Mabudin alkhairi. Hadisi na gaba ya ce an karɓo shi daga Abu Huraira, yarda Allah tabbata gare shi. Annin nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama qala, shi kuma Abu Huraira ya karɓo daga annabi, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, annabi ya ce man kana hayyanan, duk wanda ya kasance mai sauƙi ga mu'amala, layyinan, mai laushi ga mu'amala da mutane, qariban, makusanci ga mutane, ma'ana kusanta ta ga mutane, shekarun da na yi bayani aiko ya zan yana kyautata musu, yana sauwaƙa musu, yana jawo musu alkhairi, shine kusancin sa gare su. Duk wanda ya zan mai sauƙi, mai laushi, makusanci ga mutane, haramahu Allahu ala nar, Allah zai haramtar da shi ga wuta. Kenan babu shi babu wuta. Rawahu al-Hakim, Imamu Hakim ya ruwaito shi, wa qala, ya ce sahihun, wannan hadisi ingantacce ne ala sharɗin Muslim, ya zo akan sharɗin Imam Muslim. Haka yake, wannan hadisi hadisi ne sahihi. Allah ya ƙara ma annabi tsira da aminci. Wannan hadisi hadisi ne sahihul lagairihi. Sahihul lagairi. Kaga hadisin mu ya tabbata ko? To tunda ya tabbata, me yake karantarwa? Yana karantar da mu duk wanda ya zama mai sauƙin hali ga mu'amala, mai laushi ga mu'amala, sannan mai kusantar mutane da taimakonsu, to Allah tabaraka wata'ala ya haramta shi ga babu shi babu wuta. Allah ya kiyaye mu daga wuta. Don Allah da samu da Allah ya haramta ka daga wuta da duk irin ribar da zaka tsawwala ma mutane, wanne ne ya fi ma? Allah ya haramta ka daga wuta ko? Ya fi duk abin da zaka sa ma mutane ƙazamar riba ya zanka abin tunda dukiya ina zaka na da ita in ka tara. Eh? Allah ya kare mu daga wuta. Yace wa rawahu Dabrani fil Awsat min hadith Anas wa lafdhuhu qila ya Rasulullah man yahrumu ala nar qala alhayyinu allayyinu as-sahlu alqarib. Wa rawahu fil Awsat aidan wal Kabir an Mu'ayqib radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama hurrimatin naru alal hayyini allayyini as-sahli alqaribi. Yace wa rawahu Dabrani, hadisin mu na dazu Imamu Dabrani ma ya rawaito, ba ya ce rawahul Hakim ba, to Dabrani ma ya rawaito shi fil Awsat, cikin littafin sa Mujamul Awsat, min hadith Anas, daga hadisan Anas, yarda Allah tabbata gare shi. Wa lafzuhu, ga yadda Dabrani ya kawo lafazin nasa hadisin nan, yace kila an ce ya Rasulullah, ya manzon Allah, man ya harumu Allah nari, wane ne ya haramta ga wuta? Wani irin mutum ya haramta ga wuta? Ƙala, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce alhayyinu, mutum mai sauƙin mu'amala, allayyinu, mai laushin mu'amala, as-sahalu, mai sauƙin mu'amala. Da alhayyinu da allayyinu da as-sahal kusan duk ma'anar su guda, duk dai sauƙi ne. Ina fatar kun fahimta. Mai sauƙin mu'amala, alƙaribu, makusanci ga mutane, wanda yake yana kusantar da kyautatawarsa da alherinsa gare su. To wannan shine an ka haramta ga wuta. Warawahu fil Awsat aidan, Dabrani ya sake rawaito cikin Mu'jamul Awsat wal Kabir da Mu'jamul Kabir an Mu'ayqib radiyallahu anhu, daga Mu'ayqib yadda Allah tabbata gare shi. Ƙala, shi Mu'ayqibin ya ce ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce hurrimatin naru, an haramtar da wuta, alal hayyini, akan mai sauƙin hali, Allayyini, mai laushin hali, as-sahali, mai sauƙin hali, alƙaribi, makusanci ga mutane, wanda ke kusantar da kyautata wasu da amfanoninsu ga mutane. To wanda ya tara waɗannan halayen, Allah tabaraka wa ta'ala ya haramtar da shi ga wuta. Ina fatar muna tare. To ka gani, ashe kenan 'yan kasuwa in dai sun yi kasuwanci yadda Allah ya ce, 'yan aljanna ne, za a haramta su daga wuta, kuma Allah zai sa musu albarka a kasuwancinsu. Amma in sun saba ma yadda Allah ya ce fa, to nan ne barkata ke shigowa. Allah ya tsare mu daga barkata. Shi ma wannan hadisan, duk waɗannan hadisan guda uku, kowannensu sahihu ne lagairi, duk sun tabbata. Allah ya ƙara ma annabi tsira da aminci. Wa anhu radiyallahu anhu anna rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama qala: inna Allaha yuhibbu samhal bai'i, samhash shira'i, samhal qada. Rawahu Tirmidhi wa qala garibun, wal Hakim wa qala sahihul isnadi. Hadisi na gaba ya ce wa anhu, amman an Abu Hurairah, shi ya rawaito hadisin ƙarshe. Mu'aikibin shi ya rawaito hadisin ƙarshe. Don haka to ko ya samu ku Abu Huraira? To Mu'aikibin ai shi ya rawaito hadisin ƙarshe ko in dai za mu mai da lamiri ga aqrab mazkurin. Wa anhu radiyallahu anhu, an karɓo daga Mu'aikibin, yadda Allah tabbata gare shi, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama qalca, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce: inna Allah, lalle Allah, yuhibbu, yana son, samhal bai'i, mutumin da ya kasance mai sauƙi ga sayarwa. In zai sayar da kayan sayarwarsa yana yin sauƙi. Samha shira'i, mai sauƙi ga saya, in zai saya ga wasu yana yin sauƙi. Samhal qada'i, mai sauƙi wurin biyan bashi. In ya ci bashi kuma yana yin sauƙi wurin biyan bashi, bai riƙe dukiyar mutane bayan yana da wadatar biya. To duk wanda ya tara waɗannan siffofi guda uku, mai sauƙi wurin saye, mai sauƙi wurin sayarwa, mai sauƙi wurin biyan bashi, to duk wanda ya tara, Allah na son sa. Muna roƙonka Allah ka so mu. Rawahu Tirmidhi, Imamu Tirmidhi ya rawaito shi, wa qala, ya ce garibun, wannan hadisi garibi ne. Me ma'anar garibi? Wanda mutum guda ya ruwaito. Wal Hakim, da Hakim, wa qala, ya ce sahihul isnad, wannan hadisi mai ingantaccen isnadi ne. Haka ne, wannan hadisi shi ma sahihun ne li gairihi. Kaga shi ma wannan ya tabbata ko? To yanzu da duk ribar da zaka tsawwala ma mutane ka ci kazamar riba, da ka samu soyayyar Ubangiji, wanne ne ya fi ma? Ina ji soyayyar Ubangiji ai tafi ko? Madalla. To Allah yana son duk ɗan kasuwar da ya zama mai sauƙi wurin saya, mai sauƙi wurin sayarwa, mai sauƙi wurin biyan bashi. In ya ci bashi, bai taurin bashi, yana yin sauƙi wurin biya. To duk wanda ya tara wa'annan siffofin, Allah na son sa. Sai hadisi na gaba ya ce wa Ibn Abbas radiyallahu anhu ma qala: qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama: ismah yusmah laka. Rawahu Ahmad wa rijaluhu rijalus sahih illa Mahdi ibn Ja'far. Hadisin mu na gaba an karɓo shi daga ɗan Abbas, yarda Allah tabbata gare su. Ɗan Abbas ya ce manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce: ismah, kayi sauƙi. Kaga samaha, at-targhib fi samaha, kayi sauƙi, yusmah laka, kai ma za a yi maka sauƙi. Don haka duk ɗan kasuwar da ya yi sauƙi ga kasuwancinsa, shi ma Allah zai mai sauƙi. Don haka duk mai son a yi mai sauƙi, to ya sauƙaƙa ma bayan Allah. Shari'a ba ta iyakance bakin ribar da zaka ci ba, a'a, wannan ya rage naka, ya rage ga mai dubara, ta rage ga mai shiga rijiya babu katassa. Kun san katassa? Me katassa? Me katassa? Ko ba Hausawa kuke ba? Ba ku san katassa ba? Eh? Me ya rage ga mai shiga rijiya babu katassa. Me katassa? Abinda ake takawa in za a shiga rijiya. Kun taɓa ganin masu shiga rijiya? Kun taɓa ganin wani ya shiga rijiya? Ko za a yaso ko za a gina rijiya, kun taɓa gani? Ba ku taɓa gani ba ko? Ba ku taɓa zuwa inda ake gina rijiya ba, irin wannan rijiya ta ƙasa, ba burtsace ba. To wasu igiyoyi ne suke yi, Sai su haɗa, to su suke takawa su shiga rijiyar, in sun ƙare su tako su fito. To wannan igiyoyin da ake shiga rijiya su ake kira katassa. To duk wanda zai shiga rijiya dole katassa zai taka ya shiga, ita zai taka ya fito. To duk wanda ya ce zai shiga rijiya babu katassa, an ce dubara ta rage tashi, sai mun ga yadda zai shiganta. Ina fatar kun fahimta. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kai sauƙi yusmah laka, kai ma sai ayi ma sauƙi. In kai yi sauƙi wa zai ma sauƙi? Allah tabaraka wa ta'ala. Allah zai yi ma sauƙi. Duk dan kasuwar da ya sauƙi, Allah zai mai sauƙi. Allah ka sauka mana al'amuran. Yace rawahu Ahmad, Imam Ahmad ya ruwaito shi, wa rijaluhu rijalus sahih illa Mahdi ibn Ja'far. In bancin duk rijal dinai rijal din Bukhari ne, in bancin Mahdi dan Ja'far, shi ɗaya bai cikin rijalul Bukhari, amma dai shi ma dai ingantacce ne. Wannan hadisi ne sahihun kan tagarya. Kaga ba ma sahihun li ghairihi ba, sahihun ne li zatihi, ya tabbata. Kaga ya dai tabbata duk wanda ya sauƙi, Allah tabaraka wa ta'ala zai mai sauƙi. Don haka 'yan kasuwa a rinka sauƙi, maimakon cin ƙazamar riba, a'a, a sa ƴar kaɗan. Hausawa suna cewa amfanin abu yafi yawansa. Ƴar kaɗan ɗin da zaka ci, Allah ya sa mata albarka, yafi mai yawan da zaka ci ka tsawwala ma mutane ka ci riba mai yawa, amma daga baya Allah ya karya ta. Ina fatar kun fahimta. Shi abin da ba su gano ba. Shi yasa ka gani 'yan kasuwa lokaci bayan lokaci sai an tara, sai Allah ya zo wata kaddara, saboda an wahal da bayan Allah, ya Allah zai sa albarka ga abin. Amma duk ɗan kasuwar da ya sauƙi ga kasuwancinsa, insha Allah ta'ala ku sa ido ku ga yadda Allah zai haɓaka mai kasuwancin nashi. Allah ya shiryar da mu. To hadisi na gaba ya cewa an Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu annan nabiy sallallahu alaihi wa alihi wa sallama qala abdalul mu'minina rajulun samhul bai'i, samhul shira'i, samhul qada'i, samhul iqtida'i. Rawahu ad-Dabrani fil Awsat wa ruwatuhu thiqatun. A'a, wannan hadisin shi kuma an ruwaito shi daga Abu Sa'id al-Khudri, yarda Allah tabbata gare shi. Shi kuma ya karbo daga Annabi, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi. Annabi ya ce abdalul mu'minina, mafifita daga cikin mu'minnai duka. Mu'minnai mutanen kirki ne ko akasi? Mutanen kirki. To ko cikin mu'minan kuma waɗanda an mafifita shine rajulun, mutumin da samhul bai, ya kasance mai sauƙi wurin sayarwa, samhul shira'i, mai sauƙi wurin saya, samhul qada'i, mai sauƙi wurin biyan bashi, samhul iqtida'i, mai sauƙi wurin nema a biya shi bashin da yake biyar wani. To ko cikin mu'minnai waɗannan su ne mafifita, wayannan tara wayannan siffofin. In ya zo sayar da hajarsa yana yi mutane sauƙi, in ya zo saya ga wani yana yin sauƙi. Sauƙi wurin sayarwa kowa ya san da shi ko? A sa riba ƴar kaɗan daidai azanci, a wadata da riba ƴar kaɗan. To me ya sauƙi wurin saya? In zai saya ya sauƙi, me ya sauƙi wurin saya? Ba zai kayar da wanda ya kawo mai haja ya saye ba, irin yadda mafi yawan 'yan kasuwa yanzu ke yi. Eh? Ɗan kasuwa bai jin ciwo in kakkai mai haja in tana 100,000, bai jin ciwon ya saye ta 25,000. Haka suke yi ko ba haka suke yi ba? Haka suke yi, illa 'yan kaɗan da cikinsu masu tsoron Allah. Ya sani abin da ka kawo mai, don da ganin an sallamo mai ya san lalura hake ciki ko? To maimakon ya taimaka ma ya saye da kadari ka tafi ka yi lalurat, a bari ya ƙara. Yanzu kila lalurar 100,000 gare ka, sai ka fitar da motar ka tana 100,000. Tunanin in ya saye ko tana 120,000 misali, in ya saye ka ka yi lalura 100,000, 20,000, kuma ƙara ka sayi abinci. Sai ka zo sai ya saye 50,000, ya sai mota tana 120, sai ya sayi 50,000. Eh? Haka mutu baka mancewa da wannan tayi. Haka mutu. Daɗa, in lalurar dole ce babu wanda za ka yi ka ban mai haka nan cikin zuciya ka ce Allah shi isan ma. Tun da kai ka san an zalunce ka. Eh, in kuma ba abin da ke yawa ka ce Alhaji da Allah dai ban magana, abin magana. Ba haka suke yi ba. To kaga duk wanda ya sai abin da kimarsa ya kai 100,000 ya kai ya sai shi 50,000, ai bai wanda zai sayar ma ai ba kai mai sauƙi ba. Ko yayi sauƙi?
Ina laifi? Ba kimar motar nan tana 100,000 ba? Da ganin mutum zai sai da mista za ka sai, ya ce wallahi matata ta haihu kuma ban da abin lalura, shi yasa nake son in sayar in ta in yi lalura, saura in sai abinci. Kaga lalura ce ko? To motar nan a kirawo dillalai, tana nawa? Tana 100,000. To ni ma ka san in ni saye ba hawa zani ba, sayarwa zan yi in dan samu wani abu. Eh, to bari in baka 90,000. Kaga ni kuma sai in bi 10,000. Ina laifin 10,000? Ba Kwatano ka je ka sau motar ba, eh, ba Lome ka je ka so shagon ka, wurin kasuwancin ka an ka iskan ma an ka kai ma. Me allafi in ka ci 10,000? Kaga shi ko sai ya zo ya ƙara ɗan ƙarin da zai yi bai da yawa. Kaga baka dai ka sai da yawa ba. Yana da bambanci da ka sai ta 45,000 ko 50,000, irin cinikin da suka yi yanzu. Ina fatar kun fahimta. Don haka a ji tsoron Allah. Kasuwancin nan yana iya kai mutum aljanna kuma yana iya kai shi wuta. Ina fatar kun fahimta. In an yi shi yadda Allah ya ce, to kun ga tun shekaran jiya falalar kasuwanci ne annabi ke faɗi ko? Ɗan kasuwa wanda ya yi sauƙi. Kuma alhamdulillah yau mun yi sa'a ga mutane da 'yan kasuwa ga sunan. Mun gode ma Allah, ko nan mun ka tsaya karatun yau yayi. Eh? Abinda muka yi musu addu'a, Allah ya ba su iko a gyara. Ku kwashi wannan garaɓasa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kawo. Kaga shekaran jiya annabi addu'a yayi ko? Yace gafarallahu lirajulin kana qablakum kana sahalan idza ba'a, sahalan idza ishtara, sahalan idza iqtada. Allah ya yi gafara ga wani mutum wanda ya gabace mu cikin mutanen da na gabace mu. Allah ya gafarta mu wani mutum. Don mi da Allah ya gafarta mai? Ya kasance mai sauƙi in zai sayan kaya ga wasu, mai sauƙi in zai sayar da nashi kaya, sannan mai sauƙi kuma in zai nema a biya shi bashi. To sababbiya waɗannan wannan sauƙin da ya kai, Allah ya gafarta mishi. Labari ne annabi ke ba su sallallahu alaihi wasallama. To me hikima ba da labarin? Don ya nuna ko yau an ka samu ɗan kasuwa ya zan haka, shi ma Allah zai gafarta mishi. Muna tare? Madalla. Hadisin farko kuma shekaran jiya, hadisin Jabir, manzon Allah ya ce rahimallahu abdan samhan idza ba'a, samhan idza ishtara, samhan idza Qatada. Allah shi rahama, nan addu'a ce annabi sallallahu alaihi wasallam ke yi. Allah shi rahama ga bawa wanda yake mai sauƙi idan zai sayar, mai sauƙi idan zai saya, mai sauƙi idan zai nemi a biya shi bashin da yake biya. Duk bawan da ya zama mai sauƙi cikin waɗannan abubuwan guda uku, Allah shi mishi rahama. Kaga bayan annabi ya ce Allah ya gafarta mai, kuma Allah shi mishi rahama. Muna tare? Sai na uku, hadisin Uthman dan Affana ya ce adkhalallahu azza wa jalla rajulan kana sahalan mushtariyan wa ba'ian wa qadiyan wa muqtadiyan aljanna. Adkhalallahu azza wa jalla rajulan aljannata. Allah mai girma da buwa ya shigar da wani mutum aljanna. Don me? Kana sahalan, shi mutumin ya kasance mai sauƙi, mushtariyan idan zai sayar, wa ba'ian haka mai sauƙi idan zai saya, wa qadiyan haka mai sauƙi in zai biyan bashi, wa muqtadiyan haka mai sauƙi in zai nemi a biya shi bashi. To sababiyar wannan saukin da yake yi, sai Allah ya sa shi aljanna. Kaga ga gafara, ga rahama, ga uwa uba aljanna ga duk ɗan kasuwar da ya zama mai sauƙi. Allah ka ba mu iko mu zama masu sauƙi ga al'amuranmu. To sai hadisi na gaba, ina yake? Hadisin Abu Sa'idin ko? Yace wa an abi, mun yi shi koko shine muke ciki. An abi wa an Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu annan nabi sallallahu alaihi wasallama qala, annabi ya ce abdalul mu'minina, mafifici daga cikin mu'minai duka, rajulun, mutumin da samhul bai ya kasance mai sauƙi ga sayarwa, samhul shira'i mai sauƙi ga saya, samhul qada'i mai sauƙi ga biyan bashi, samhul iqtida'i mai sauƙi in zai nemi a biya shi bashi. Duk mutumin da ya zan haka, to yana cikin mafifita ko cikin mu'minai, shi suna cikin yan garda na imani. Rawahu Tabarani fil Awsat. Imam Tabarani ya rawaito cikin Mu'jamul Awsat. Wa ruwatuhu thiqatun, marwayatan hadisin amintattu ne. Haka yake wannan hadis. Subhanallahi, subhanallahi, subhanallahi. Kaga hadisi mai kyau kan ko, amma hadisi ne maudu'i. Ya zama kendur kenan mai kyan banza, kyawunsa bai yi amfani ba. Wannan hadisi maudu'i ne, hadisi ne na ƙarya. Me illar sa? Cikin isnadin akwai wani da ake kira Shazakuni.
Shadhakuni gungumin makaryaci ne. To akan haka an kace ma hadisin sa maudu'i. To ko dai wannan bai tabbata ba, sauran da mun kayo duka lafiya lau suke ko? Allah ya ƙara ma annabi tsira da aminci. Sai hadisi na gaba cewa an Abdullahi bin Amr radiyallahu anhu ma qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama dakhala rajulun aljannata bi samahatihi qadiyan wa muqtadiyan. Magana ta ƙare, kurma ya makabci. Rawahu Ahmad wa ruwatuhu thiqatun mashhurun. Allahu akbar. Hadisin mu na gaba an karɓo shi daga Abdullahi dan Amr ibn al-As, yadda Allah tabbata gare su. Ya ce manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce dakhala rajulun aljannata, wani mutum ya shiga aljanna sababiyar mi? Bisa mahati. Sai ya kawo ba'u sababiyya. Me ya sababiyar shiga ta aljanna? Bisa mahati, saboda sauƙinsa, ƙadiyan in ya zo biyan bashi, wa muqtadiyan, da kuma in ya zo neman abin bashin da yake biyar wani. Saboda sauƙin da yake yi wurin mu'amalar da yake yi da abokan hulɗarsa ta bashi, in ya zo in ya ci bashin wani to bai turun bashi, bai riƙewa, da Allah ya wadata shi sai ya biya mai abinsa. Hakan ga shi ma waɗanda ci bashinsa in ya zo biyan bashi bai tsananta musu. Ina fatar kun fahimta. To sababiyar wannan sauƙin da ya kai mu'amalar bashin da yake yi da bayan Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya sashi aljanna. Allah ka sa mu aljanna ba don halin mu. Yace rawahu Ahmad, Imam Ahmad ya ruwaito shi, warwatu marwaitan hadisin thiqatun, amintattu ne, mashhurun, mashhurai. Haka yake wannan hadisi, hadisi ne hasanun li ghairi. Kaga ya tabbata. Allah ya ƙara ma annabi tsira da aminci. Sai hadisi na gaba cewa an Hudhaifa radiyallahu anhu qala atallahu bi abdin min ibadihi atahu Allahu malan faqala lahu madha amilta fid dunya qal wala yaktumuna Allah haditha qala ya rabbi ataitani malan fakuntu ubayi'un nasa wa kana min khuluqi aljawaz fakuntu uyassiru ala almusiri wa unziru almu'sira faqala Allah ta'ala ana ahaqqu bidhalika minka tajawazu an abdi. Faqala Uqbatu ibn Amir wa Abu Mas'ud al-Ansari hakaza sami'nahu min fi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Rawahu Muslimun hakaza mawqufan ala Hudhaifa wa marfu'an an Uqba wa Abi Mas'ud. Wa taqaddamat baqiyatu alfaz hadha alhadith fi inzar al-mu'siri fi kitab as-sadaqat. Allahu akbar. Hadisi na gaba an karɓo shi daga Hudhaifa, Hudhaifa ɗan Yaman kenan ko? Sahibu sirrin Nabi sallallahu alaihi wasallam. An karɓo wannan hadisin daga Hudhaifa, yarda Allah tabbata gare shi. Qala, Hudhaifa ya ce, Atallahu bi abdan, Allah ya zo da wani bawa min ibadihi, daga cikin bayansa. Atahu Allahu malan, bawan da Allah ya bashi dukiya sadda ana duniya. Allah ya ba bawan dukiya. Faƙala lahu, gobe ƙiyama sai Allah ya zo da shi gaban halittu duka filin alƙiyama. Sai Allah ya ce ma bawan, ma za a milta fi duniya, ya bawa na mi ka aikata sadda kana duniya? Dukiyar da ni baka, me ka aikata da ita? Ƙala, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wala yaktumuna Allah haditha. Gashi ko ranar ƙiyama mutane ba sai su ɓoye ma Allah wata magana ba. Ba abin ba boyo nan duniya aka munki noke noke, amma gobe kiyama wannan bakin ma rufe shi za a yi. Yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksubuna. Ko ka gani? Don haka wannan baki karon farko tun da fasiki ne ya saba da ƙarya duniya, rufe shi akai, sai a buɗe magabubuwa da hannuwa da ƙafafu da ciki da farji, duk gaba kowace ta ba da shaida abin da ka aikata. Ba irin shari'ar duniya ba ce prosecutor ya tashi ya gabatar da ƙara ga alƙali, alƙali muna ƙara ta gashi nan tsaye cikin accused box, muna ƙara ta yayi kaza yayi kaza, sai a tambaye gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne, a tsaya sa'in sa. A'a, ba wanda zai ƙara ka, gaɓuɓuwan ka za su ba da shaida akan ka. Subhanallahi. To shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce Allah zai zo da wani bawa daga cikin bayansa gobe kiyama da Allah ya bashi dukiya. Faqala lahu, sai Allah ya ce mishi, ma za amilta fi duniya, mi ka aikata duniya kenan, mi ka aikata dukiyar da mun ka baka? Qala, wane ne adda wannan qala?
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai manzon Allah ya ce wala yaktumuna Allah haditha, gashi ko mutane ba su iya ɓoye ma Allah kowace irin magana gobe kiyama. Ƙala, sai shi bawan Allah nan da Allah ya tambaya sai ya ce ya rabbi, ya Ubangiji, ataitani malan, ka bani dukiya, fa kuntu ubayi'un nasa, na kasance ina cinikayya da mutane, wa kana min khuluqi, ya kasance daga cikin ɗabi'una aljawaz, yafiya, yafewa. Duk wanda ya ci bashi gare ni, in ga abun ya gagara sai in ce an yafe maka saboda Allah. Ina fatar kun fahimta. Fa kuntu, na kasance uyassir, ina sauƙaƙawa alal musir, akan mawadaci. Yana daga cikin sauƙin da za ka yi mai, ka ƙara mishi ajali. Mutum ya zo neman bashi gare ka, da Allah bani bashi har ƙarshen wata. To in baka bashi har ƙarshen wata, kila bashin nan yayi rabin albashinka. Shin ƙarshen wata in ka biya, to da mi zaka ci da iyalinka kuma? Kaga akwai matsala. Sai ka ce mai maimakon ka biya ƙarshen wata, na ka biya cikin wata 3. Yaron ci 30,000, wata duka ba da 10,000. Ka yi mai sauƙi ko baka yi mai sauƙi ba? Ko 100 baka cire mai ba cikin 30,000 ɗin. To amma ka ce ya biya cikin wata 3. Eh? Kaga ka tashi ka shiga cikin masallaci mana. Ko cincin me za ka yi? Tashi shiga ciki. Mutane su saba 'yan sun ka zo, maimakon su tare hanya, ga fili cikin masallaci su shiga, ya fi ku tare hanya. To wanda da ya zo sai ya fakin bakin ƙofa. To mu tafi. Kila saboda jin kunya ko? To ku zan ku rinka zuwa da wuri-wuri. Ƙarfe 5 ya kamata a fara wa'azin nan, amma saboda rashin halartowa da wuri-wuri, kaga yanzu sai 5:20, 5 zuwa 5:30 ma, kuma still mutane suna zuwa makarci. Eh? 5 shab ya kamata mu fara. Ni kun san ba da aikin komi illa karatun ga. Da ko ƙarfe nawa kun ka taho, ni ga gida buzu ɗaya zan in fito sai a fara. Ban sawa ban hisuwa cikin gari illa karatun nan, shi ɗaya aiki na. Don haka ban gudun ko bayan sallar asuba ka zo ka ce a aza shi. To Allah ya shirya da mu. To mu tafi. To ya ce fa kuntu uyassiru alal musiri, na kasance ina sauƙaƙawa akan mawadaci. Ko da mutum na da wadata, in ya ci bashi gare ni kuma ina mai sauƙi. Kaga sai in ɗiban mai ajali wadatacce yadda ba zai samu tsanani, ba zai samu wahala ba wurin biya. Wa unzirul mu'sir, kuma ina jinkirta ma matsayaci wanda nisan baya da, yayi ta ɗiba ajali, in ce Allah ya kai mu. In ajalin ya cika ya tawo ya koma ɗiba wani, in ce Allah ya kai mu, Allah shi gwada ma ka biya. Wannan shine ɗabi'ata. Faqala Allah ta'ala, sai Allah madaukakin sarki ya ce ana ahaqqu bi zalika minka, na fi ka cancantar yin haka nan. Ba yafe ma bayan Allah a aikin ka ba aljawaz, yafewa, to na fi ka cancantar yafewa. Tajawazu an abdi, sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce mala'ikunsa ku yafe ma bawana duk kurakurai ne da annan rubuce a shafi, a kai shi aljanna. Faqala Uquba, kun ji wannan hadisin? In ji wa? In ji Hudhaifa. Hudhaifa ya ce, Hudhaifa ya faɗi wannan ko? Faqala Uqba ibn Amir, kaga wani ko ka gani da shigowa ta inda ya fakin. Inda kowa na zama nan kana samun hilin. A'a. Wanda ke ba mamaki ne jan wando gare shi. Faƙala Uqbatu ibn Amirin, Hudhaifa ya faɗi wannan, sai sahabbai biyu ƴan uwansa sun kai mai shaida. Da Uqba ɗan Amir da Abu Mas'udin al-Ansari, waɗannan duk sahabbai ne ƴan uwan Huzaifa, yarda Allah tabbata gare su. Sai sun ka ce haka za su mi'na, kamar hakan ga mun ka ji wannan hadisin min fi Rasulillahi, daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi. Kenan mu ma mun ji wannan hadisin daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ashe ba Huzaifa ɗaya jiya ba. Rawahu Muslim hakaza mawqufan ala Hudhaifa. Hafizul Munziri rahimahullah ya ce Imamu Muslim ya rawaito hadisin kamar haka daga Huzaifa. Hakaza kamar haka mawqufan, hadisi mawqufi ala Hudhaifa, akan Huzaifa. Kaga in kun dibi riwaya Huzaifa bai ce manzon Allah ya ce ba. Ko ya kawo maganar a madadin kansa. To kaga kamar hakan ga Imam Muslim ya fito ya ruwaito wannan hadisin mawqufi ga Hudhaifa, akan Hudhaifa.
Wa marfu'an, amma ya zo da shi marfu'i an Uquba, daga Uqbatu ibn Amirin, wa Abi Mas'udin, da Abu Mas'udin al-Ansari. Su kaga sun kace haka za sami inahu min fi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Kaga ya nuna marfu'i ne kenan ko? Wata qaddamat baqiyatu alfaz hadha alhadith, sauran lafuzzan wannan hadisin, kamar kenan ba iyakar hadisin kenan ba, sauran lafuzzan wannan hadisin sun gabata fi inzaril mu'sir, cikin babi mai bayani game da falalar jinkirta ma matsayaci. Mun yi bab at-targhib fi inzaril mu'sir cikin kitabus sadaqati, in kuna tunowa. Ina fatar kun fahimta. Can ma mun yi wannan hadisin in full. Allah ya ƙara ma annabi tsira da aminci. Wannan hadisi hadisi ne sahihi. Tunda ya inganta, mai wannan hadisin ke karantarwa? Annabi sallallahu alaihi wasallama yana ba mu labari ne cewa wani bawan Allah da Allah ya ba dukiya nan duniya, yana mu'amala ta cinikayya da mutane, amma kuma yana musu sauƙi. Wanda yake mawadaci a jinkirta mai, wanda ma baya da sai a yafe mishi. Da yaga ya kaci bashi, kayi ta sa ajali, kayi ta sa ajali, kana saba, ya tabbatar da abin yayi nauyi, sai ci an yafe ma. Tabi'a ta kenan. Me ya fatarsa? Ya yafe mu bayan Allah, da fatar shi ma Allah ya yafe mishi nashi da ke tsakaninsa da Allah. An ka zo don Allah ya kafa shaida, sai Allah ya kira shi gaban jama'a gobe kiyama. Bawan Allah, na baka dukiya duniya, eh, to me kai da ita? Yace Allah, dukiyar nan na yi cinikayya, na yi saye da sayarwa da mutane, ina mu'amala ta bashi, ina ba su bashi. Mawadaci in jinkirta mishi, in ɗiban mai ajali wadatacce yadda bai wahala wurin biya. Wanda nin lura maciyaci ne, in ce an yafe ma saboda Allah. Sai Allah ya ce to na fi ka, kai da abbawa ka yafe, balle ni da Ubangiji na fi ka cancantar yafewa. Bayina a yafe mai, shi ma kashi aljanna. Don Allah, da wannan yafe wanda ya samu wurin Ubangiji a kai shi aljanna, da duk irin ribar da zai da tsawwala ma mutane yayi, wannan yafi riba gare shi, wannan yafi riba. Don haka ba a hana cin riba ba, ya ku musulmi, shine makasudin kowane irin kasuwanci, cin riba. Amma don Allah kada a tsawwala iyadda ƴan uwanka musulmi ke samun sauƙi. Sannan wannan na nuna mana ashe mu'amalar bashi ba illa bace, sai dai su kuma su karɓar bashin su ji tsoron Allah, a zan masu amana. Bashi amana ce, in ka karɓi bashi ka tabbatar da ka biya. Hadisi ya tabbar cikin Sahih Bukhari, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ke ya karɓi dukiyar mutane yana da nufin biya, Allah zai biya mishi. Ma'ana duk wanda ya ci bashi yana nufin biya, Allah zai hore mishi abin da ya biya. Amma wanda ya karɓi dukiyar mutane ba da nufin biya ba, da nufin ya talafar da ita, atlafahu Allah, Allah sai ya talafar da shi shi ko. Don haka in zaka cin bashi, ka ci da ƙudurin zaka biya, to insha Allah ta'ala Allah zai hore ma abin biya. Allah ka raba mu da bashi. Amma dai shi bashi sai in ta zan dole, sai abin da dole ake cin, ba a cin bashi ai masha'a. Allah shi raba mu da bashi. Hadisi na gaba ya ce wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu anna rajulan ata nabiyya sallallahu alaihi wa sallama yataqadahu, babbar magana, fa agladha lahu fa hamma bihi ashabuhu, fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da'uhu fa inna li sahibil haqqi maqalan. Thumma qala atuhu sinnan mithla sinnihi. Qalu ya Rasulullahi la najidu illa amsala min sinnihi. Qala a'tuhu fa inna khayrakum ahsanukum qada'an. Rawahu al-Bukhari wa Muslim wa Tirmidhi mukhtasaran wa mutawwala wa Ibn Majah mukhtasara. Subhanallah. Hadisi na gaba shi ko an karbo shi daga Abu Hurairah, yarda Allah tabbata gare shi. Anna rajulan, cewa wani mutum, atan nabiyya sallallahu alaihi wasallama, ya zo ma annabi tsira da aminci Allah su tabbata gare shi. Ya taqadahu, yana neman annabi ya biya shi bashin da ya ci. Ashe har su annabi suna cin bashi. Eh? Don haka ashe in lalura cin bashi ta kama babu laifi. Abinda yake laifi ka ci bashi ga abinda bai kamata a ci bashi gare shi ba. Amma lalura ta kama, 15 ga wata. Ana albashi 15 ga wata. To 15 ga wata an kace shinkafa ta ƙare. Ba albashi yau ko gobe ko jibi ko next week, ba albashi. 15 ga wata. Kaga dole a ana zama ba a ci abinci ba. Kaga dole nan ka ce ka sallama, ko ka sallama ba Badamasi ya baka bashin shinkafa, ko ka sallama ma wanda zai baka bashin kuɗi, ko ka zo inda Aminu kallon bai na karanta kuɗi gare shi.
Wanda yake su a hedikwatar shinkafa ko? Eh? To ka gani, kaga nan lalura ce. Ko kuma yanzu ga damana yara sun kamu da rashin lafiya, ɗauka an kai asibiti an rubuta magani. Rashin lafiya lalura ce ko ba lalura ba ce? Lalura ce. Kuma ko da an ka rubuta magani baka da ko ɗari. Kaga nan babu laifi a zo a ci bashi don a sai magani. To irin su lalura wadda labudda minha, to su ɗaya halatta a ci bashi. Amma ka ci bashi ka sai mota, ko ka ƙara ka sai mota, ko ka ƙara ka sai mashin, ko ka ci bashi ka gina gida, wannan duk izgili ne, ba lalurori ba ne. Ko ka ƙara mata. Mugu. Ka ci bashi. Ka ci bashi ka ƙara mata. In baka biya ba ta zo ta yi ma baƙar magana sai baƙin cikin ya zama ma biyu. Eh? Don haka ba a ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana irin munin da aka bashi. Na faɗi tun shekaran jiya ko? Nice da yawa ake zuwa da sahabi ya yi wafati, ya rasu. Sai a ɗauko gawarsa a kawo ma Annabi sallallahu alaihi wasallam domin ya yi mata sallar jana'iza. Sai Annabi ya tambayi ƴan uwa, ya bar bashi? Ana biyarsa bashi? In sun ka ce eh, Annabi ya ce ya bar abin biya? In sun ka ce eh, sannan Annabi tashi ya mai sallah. Amma in an ka ce bai bar abin biya ba, sai Annabi ya ce sallu ala sahibikum, ku te ku dan uwanku sallah, ni ba zan yi ba. Ba wai ya nuna ba kafiri ne ba a yi mai sallah ba, a'a, Annabi yana son ya nuna musu irin munin da aka bashi. Ina fatar kun fahimta. Don haka sai da lalura wadda labudda minha, ba makawa da gare shi ɗaya ke sa a ci bashi. Amma ordinarily duk abin da ke iya hankurtuwa har ƙarshen wata, da Allah ya hankuri har a yi ma albashi ka ka yi abin nan. Duk abin da ake iya suspending har Allah ya kawo wadata, a yi suspending ɗinsa har Allah ya kawo wadatar nan. Amma haka yadda ka ci bashi. Hadisi ya tabbata, abin ga rayuwar musulmi ba za ta samu natsuwa ba cikin kabari sai an biya mishi bashin da ake biyarsa. Don haka gata ta farko wadda ƴan uwa za su wa ɗan uwa in Allah ya mishi wafati, da zaran an ka gama turbuɗarsa a zo a biya, ka a ce sai an ƙara kwana 3 na amsar gaisuwa. Da dawowa da makabarta wurin turbuɗarsa, a shiga ɗaki ne a ɗauko dayari a bincika su ake biya ta bashi, a biya, to sannan zai samu natsuwa cikin kabari. Ina fatar kun fahimta. To yanzu ga da babu tabbas suna biya ma ko ba su biya ma, gara kada ka ci. Don ɗaya yau ba su da amana. Suna iya cewa mi ruwanmu, wallahi mu ba mu yadda a taɓa mana kuɗi ba. Kaga su bakka can da tsalaniya cikin kabari, su ko suna nan suna masha'a da abin da ka tara. Don haka ya ku musulmi, duk abin da ba dole ba ku ci bashi. Kuma bashi kowane iri, da na individual, da na gwamnati, da na banki, da na kowa. Ga bashin manoma ka ci, ban da buƙata, zan yi noma da abin da Allah ya hore mini. To in ka amshi bashin manoma kuma damana ta zo ba ta da kyau fa. Tunda ƙa'idar ta kafirai ce ba ruwansu da hasara. Eh? Kaga sai abin ya zama ma biyu. Allah ya shirya da mu ya raba mu da bashi. Saboda munin bashi har cikin sallah, addu'o'in da Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cikin sallah, Annabi ya shar'anta addu'ar da ake yi cikin sallah ta neman tsari daga bashi. Allahumma inni a'udhu bika minal ma'athami wal magharami. Allah, ina neman tsarin ka daga zunubi da kuma bashi. Sai wani ya tambaye ce, manzon Allah, da yawa nake jin kana neman tsari daga bashi. Annabi ya ce eh, saboda in mutum ya ci bashi sai yayi magana, yayi ƙarya, yayi alkawari ya saba. To Allah ya tsare mu daga bashi. To Allah ya shiryar da mu. To ina yake? To Abu Huraira ya ce anna rajulan, wani mutum, atan nabiyya sallallahu alaihi wasallama, ya zo ma Annabi, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, ya taqadahu, shi mutumin nan yana neman Annabi ya biya shi. Taqadi, neman talabu qada'id daini shine taqadi, biyan bashi. In kuma kai ka ci wannan qada'u kawai, amma taqadi ko iqtida'u, to wannan neman a biya ka bashi. Wani mutum Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ci bashi gare shi. To yana ganin kila ajalin da an kasa ya cika, sai mutumin ya zo yana neman Annabi ya biya shi. Fa agladha lahu, kuma ya kaurara ma Annabi magana. Subhanallahi. Yayi maganganu masu kaushi ga Annabi. Fa hamma bihi ashabu, sahabban Annabi sun ka taso mai a ci mutuncinsa. Manzo Allah, za ka gaya ga magana don ya amshi 'yan kuɗi gare ka? Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ce da wa ku rabu da shi. Fa inna li sahibil haqqi maqalan, mai haƙƙi yana da bakin magana.
Subhanallahi. Fa inna li sahibil haqqi, wanda adda haƙƙi yana da maƙalan magana kenan, wanda adda haƙƙi, wanda ka ci bashin sa, duk abin da ya faɗi kai ka ja. Subhanallahi. Thumma qala, sannan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce a atuhu, ko bashi sinnan raƙumi, mithla sinni, kwatankwacin raƙuminsa. Kaga ashe bashin aron na raƙumi ne. Raƙumi Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ara gare shi. Kun san aro ya kasu kashe biyu: akwai ariyatun mu'addatun, sannan akwai ariyatun madamuna. Madamuna. Ariyatun mu'addatun, aro wanda in ka gama amfani da abin aro za ka mayar. Kamar yanzu wanda Allah aro min mashin ɗinka in ta yi kasuwa in yoce fa ne in dawo. In ka zo ka yoce fa ne ka da sai mi? Sai ka maidan mai. Kaga ariyatun mu'addatun kenan, aro wanda za a mayarwa. Ina fatar kun fahimta. Sannan akwai ariyatun madamuna, sannan akwai aro wanda shi ko kimarsa za a biya. Kana da mata ta haihu, ko da ta haihu an riske ka, baka sai rago ba. Abokinka yana kiwon bisashe, sai ka ce don Allah cikin bisashen nan nashi ya baka aron rago guda, ka yi addu'ar suna. Ƙarshen wata yin albashi, to in ya ara ma rago misali, ka zo ka yi addu'ar suna, in ka ƙare, in ka samu kuɗi, shi za ka mayar mai? A wancan an yanke an canye ko? To me za ka mayar mai? Kaga kwatanci ne, wani rago irin nashi za ka sauwa. To shine madamuna wadda ake biya. Yanzu biya za ka yi, ko ka biya kuɗin ragon. Nawa ragon yake? 120,000 yake. Ka kawo mai 120,000, ko kuma ka sawo mai rago irin nashi. To ita ce aro wadda ake biya. Kaga aro ya kasu kashi biyu: akwai wadda ake mayarwa, sannan akwai wadda biya ake yi. To Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ari raƙumi ga wannan bawan Allah, sai ya ba wani ya hau ya ta yi jihadi. Ba ne an dawo da jihadi ya mayar, a mayar mai raƙuminsa ba. A'a, in Allah ya kawo wadata sai a sai mai irin raƙuminsa a biya shi. Wannan irin aro kenan an kai madamuna, madalla, wanda ake biya, ba wanda za a mayar ba. Ina fatar kuma ya ba wani raƙumin. Kaga yanzu irin raƙuminsa za a sayi sai a biya shi abinsa. To shine sai manzo sun maƙala, sannan Annabi sallallahu alaihi wasallama bayan wannan mutumin ya kaurar magana, sahabbai sun zo su afka mai, Annabi ya hana su, ya ce a ku ƙyale shi, mu muka amshi kayansa. Fa inna li sahibil haqqi maqalan, mai haƙƙi yana da bakin magana. Sun maƙala, sannan Annabi ce a tuhu, ku bashi sinnan, sinnan bi ma'ana jamalan, ko raƙumi mai shekaru irin shekarun raƙuminsa. Sai an ka yi amfani da shekarun, sai an ka ce sinnan kawai. Ku ba shi raƙumi mithla sinnihi, kwatankwacin raƙumin da mun ka ara gare shi. Ma'ana ku ba shi raƙumi mai kwatancin shekarun irin raƙumi. Kila raƙumi ne ɗan shekara 3 ne, in za a biya ne wani irin raƙumi za a ba shi? Sai a sau raƙumi ɗan shekara 3 a bashi, shine kwatankwacin nasa. Kana aron raƙumi ɗan shekara 3, ka sau ɗan shekara 2 ko shi ɗan shekara guda ka maisuwa? A dole irin nashi dai za ka mayarwa. Ƙalu, sai sun ka ce ya Rasulallah, ya manzon Allah, sai sun ka tafi, ashe an kawo raƙumma, alhamdulillah, kaga akwai abin biya, shi a sauƙin abin, inda babu abin biya da maganganun sun fi haka muni ko? To akwai abin biya, akwai raƙumman da an kawo, sai Annabi ya ce ku tai cikin raƙumman nan na sadaka da an kawo, ku ɗauko raƙumi irin mai shekarun irin nashi da mun ka amsa ku biya shi. Sun ka zo sun ka bincika, to nashi ɗan burgumin raƙumi ne, bai kai amali sosai ba, amma raƙumman nan duk amaloli, duk manyan amaloli ne. Ina fatar kun fahimta. Sai sun ka ce ya Rasulallahi, la najidu, ba mu samu irin raƙuminsa ba, illa amsal min sinnihi, face mafi girma, amsal bi ma'ana akbara. Babu raƙumi irin nashi face mafi girma min sinnihi daga raƙumin. Duk raƙumin da annan sun fi nashi girma. Kila an amshi ɗan shekara 3, yanzu ɗan shekara 5 5 ne annan. Ƙala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a tuhu, ku bashi shi, ku ɗauko guda ku bashi. Fa inna khairakum, lalle mafi alkhairin ku, ahsanukum qada, mafi kyawun ku ga biyan bashi. Kaga ashe kenan ga abin da ya shafi bisashe, babu riba ga bisashe. Yanzu in ka ci bashi misali, Ko da yake ga ciniki riba yake ko? In ka ci bashin raƙumi misali ɗan shekara 2, ya halatta in ka tashi biya ka sai ɗan shekara 3 ko ɗan shekara 4 ko ɗan shekara 5, wanda da ya fi wannan girma ka biya da shi. Kamar yanzu misali in ka ci bashin rago ga wani, kai yi lalura ko kai yi layya ko kai addu'ar suna, ragon ɗan shekara guda ne, babu laifi ka sai wanda ya fi shi girma sai ka biya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a to ku bashi shi, fa inna khairakum, lalle mafi alkhairin ku, ahsanukum qada, mafi kyawun ku ga biyan bashi. Rawahu al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya ruwaito shi, wa Muslim da Muslim, wa Tirmidhi da Tirmidhi mukhtasaran, sun ruwaito wannan hadisin a taƙaice, wa mutawwalan kuma da tsawo. Wa Ibn Majah, haka Imam Ibn Majah shi ma ya ruwaito shi mukhtasaran, a taƙaice, in short. Kun ji hadisin mu, hadisi ne muttafaqun alaihi ko? Kaga hadisin mu ya inganta. Me yake nunawa? Ashe bashi har manya in lalura ta kama suna cin bashi. Don hakan ga in lalura ta kama, ba an ce wai an hana cin bashi ba. A'a, kada ka ci bashi ka yi masha an ka ce. In lalura ta kama babu laifi. Ina fatar kun fahimta. Kaga wannan raƙumi ne annabi ya ci bashi, ya ara ga shi mutumin can, sai ya ba wani ya tafi wurin jihadi. Tunda ya san insha Allah za a kawo raƙumma, da a bar wannan soja gaban zaga ana buƙatar sojoji wurin jihadi, da a ara a bashi in an kawo a biya shi, wanne ne yafi? Kaga nan ba masha a bace ko aikin addini ne. Amma dai ka ci bashi kai ma. Don haka wannan na nuna har manya suna cin bashi. Kaga manzon Allah ya ci bashi ko? Sannan na biyu, ashe in ka ci bashin mutum kuma lokacin biya yayi, ka ɗebi ajali, ajali ya cika baka biya shi ba, to in ya caccaɓa ma maganganu kuma baka da tacewa. Ba a sa'in sa da wanda ke biya kashi, in ya faɗi dole ka yi hankuri. Kun fahimta? Baka cewa wai in ya faɗi ka mai dan mai amsa, baka da wata amsar da zaka bashi, amsa ka biya shi. To shine da mutumin nan ya zo, ji girman manzon Allah fa sallallahu alaihi wasallama, amma da ya zo hadisi ya ce fa aglaza lahu, sai ya kaurara ma manzon Allah magana, ma'ana ya faɗi magana mai kaushi ga annabi dangane da haƙƙinsa, ya aza babu abin. Sahabbai sun ka taso mai, fa hamma bihi ashabu, sahabban manzon Allah sun ka taso mai, manzon Allah za ka gaya ma haka? Sai annabi ya ce da ku rabu da shi, fa inna li sahibil haqqi maqalan, mai haƙƙi yana da magana. Kaga ashe wannan na karantar da mu in ka ci bashin mutum, to duk abin da ya faɗa ma dole ka daɗe kunnuwanka ka yi hankuri. Iyakan naka Alhaji, don Allah da ina da baka hankuri, Allah huci zuciyarka. Amma baka cewa ya faɗi ka faɗi, mi gare ka na faɗi, biya shi in kana da zuciya. Ka gani gobe in yana sake ma wata bakar magana. Amma matukan baka biya ba, to dole ka yi hankuri ga duk caɓin da zai yi maka. Kun fahimci wannan? Madalla. To sai abu na uku da hadisin ke karantarwa. Hadisin na karantar da babu abin da maganin bashi illa biya. Wanda bai son a gaya mai mugunyar magana, to kada ya ci bashi. In kuma ka ci bashi gabanin a gaya ma bakar magana, iniya ka biya. Amma matukan baka biya ba, to babu wata zuciya gare ka. In kai akwaɗo burtuttuki, dole ka yi hankuri inda ka ci bashin mutum ne ya faɗa ma abin da yake so, ya kaka ba hankuri. Abu na biyar, sannan an so kuma kyautatawa in an zo biyan bashi. Me kyautatawa? Ka biya mutum fiye da abin da ya baka. Wannan kaga ba riba bace. Inda riba ke tasowa, in shi ya ce to yanzu ni zan baka kaza, amma in ka zo biya ka ƙara mini kaza, in shi yasa, to wannan nan take riba. Amma kai on your own ka ci bashi gare shi da sharaɗin abin nan da ka amsa shi za ka biya in Allah ya hore ma ko? To sai ka taho on your own cikin ganin damarka, Alhaji ga 20,000 ɗin ga da na amsa, Allah ya saka da alheri, sannan ga 5,000 kuma a ƙara a sai mai. Ba shi ya aza 5,000 ba, kai on your own ka bashi 5,000, wannan kyautatawa ce. Kana cikin khiyarun nasi. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce fa inna khiyarakum, mafi alkhairin ku, ahsanukum qada'an, mafi kyawun ku wurin biyan bashi. Ashe an so a kyautata kuma wurin biyan bashi. Ina fatar kun fahimta. Rawahul Bukhari. Ko don gobe in ka dawo a baka koko don ba kyautata ba, kaga ba wai sharadi ba ne, shi mai bashin kada ya sa sharadin ga abin da za ka yi mai, amma kai on your own bayan ka biya kuma kai wani abu na kyautatawa.
To kaga in ka dawo, in ya ji daɗi, gobe in ka dawo kuma za ka samu. Amma dai ci gaba da addu'a, Allah ya raba ka da cin bashin. Imam al-Bukhari da Muslim da Tirmidhi sun karwaito wannan hadisin, ko hadisin mu hadisi ne sahihi muttafaqun alaihi. Allah ka raba mu da cin bashi, sannan ka ƙara tsira da aminci ga Annabi. Hadisi na gaba cewa an Abi Rafi'in maula Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama qala istaslafa Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama bakaran faja'athu iblun min as-sadaqa. Qala Abu Rafi'in fa amarani Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama an aqdiya ar-rajula bakarahu, fa qultu la ajidu fil ibli illa jamalan khiyaran raba'iyan. Faƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama atihi iyahu fa inna khiyaran nasi ahsanuhum qada'an. Rawahu Malikun wa Muslimun wa Abu Dawud wa Tirmidhi wa sahahu wa Nasa'i wa Ibn Majah. Hadisi na gaba an karɓo shi daga Abu Rafi. Wane ne Abu Rafi? Maula Rasulullahi, bararren bawan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bawan manzon Allah ne, annabi ya yanta shi. Yadda Allah tabbata gare shi. Ƙala Abu Rafi'in ya ce istaslafa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bakaran, manzon Allah ya ranci, rance shine salafun. Istaslafa bi ma'ana istaqarada. Man dhalladhi yuqridu Allah qardan hasanan, qardun rance, to haka salafun shi ma rance. Kun san rance ko? Yace istaslafa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama bakaran, manzon Allah yayi rancin raƙumi, raƙumi wanda bai kai babban raƙumi ba shine bakar, raƙumi matashi, kamar matashi da cikin mutane ko? To matashin raƙumi shine bakar, wanda bai kai wanda ya girma shine amale ko? Eh? To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ji Abu Rafi'in, ya ari bakaran, wani dan matashin raƙumi ga wani mutum. Faja'athu ibilun, sai raƙumma sun ka zo mishi mina sadaka, daga raƙumman sadaka, sai ga raƙumman sadaka an kawo. Qala Abu Rafi'in, Abu Rafi'in marwayacin hadisin ya ce fa amarani Rasulullahi, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya umarce ni an aqdiyar rajula bakarahu, cewa in biya mutumin nan raƙuminsa. Abu Rafi'in, ka san raƙumin da mun ka amsa kwanakin baya ga bawan Allah nan ko? Eh, to ta cikin raƙuman can da an haka kawo ka diba irin nashi ka je haka ya mai. Kaga wannan shine kyakkyawan biya. Da zaran ka ci bashi ka samu wadata, to kada a tsaya, kada ka zan turun ba, kada ka yi taurin bashi. A ainiya sai ka mai da mai dukiyarsa, shi ko sai wani amfani da ita, ya haka riƙe mai dukiya. Annabi ya rance raƙumi ga wani, ya ari raƙumi ga wani, yanzu ga raƙuman sadaka an kawo, a ce sai wani lokaci kuma? A'a, sai ya ce Abu Rafi, ta ka ɗauki raƙumi irin nashi ka mai da mai abinsa, shine mutunci ai. Faƙultu, Abu Rafi ya zo ya diba don raƙumman nan babu irin na bawan Allah can, don shi wancan bakar matashin raƙumi, waɗannan duk amaloli, duk manyan raƙumma ne, ba irin nashi. Faƙultu, sai ni ce la ajidu fil ibil, ban samu cikin raƙumman nan ba illa jamalan, face raƙumi khiyaran zaɓaɓɓe, raba'iyan babba. Jamalun raba'i shine babban raƙumi wanda ya cika shekara 6 ya shiga cikin ta 7, shine raba'i, bi fatahin ra'i wa takhfifil ya, raba'iyan. Ina fatar muna bi. Babban raƙumi amali wanda ya cika shekara 6 ya shiga cikin ta 7, kaga ya zan babba kenan ko? Manzon Allah, ban samu raƙumi irin na, tunda nashi shi dan burgumi ne, matashi ne an ka amsa. To ban samu wani raƙumi ba illa raƙumma zababbu manya manya waɗanda da kai shekara 7. Faƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, kaga kenan Abu Rafi'in kamar yana ce manzo Allah, manzo Allah ba irin raƙumin sa, duk manyan raƙuma ne an ka, duk sun fi raƙumin sa. Sai manzon Allah ya ce adihi iya, ba shi shi mana, fa inna khiyaran nas, ai zababbu daga cikin mutane, ahsanuhum qada, mafi kyawun saurin biyan bashi. Kaga an amshi matashin raƙumi gare shi, amma da an ka tashi biya, an ka biya shi da amali, an ka biya shi da babban raƙumi. Zai ji daɗi ko ba zai ji daɗi ba? Zai. Gobe an ka koma neman aro, yana bayarwa ko bai bayarwa? Zai bayar.
Yace rawahu Malikun, Imam Malik ya ruwaito cikin Muwatta, wa Muslim da Imam Muslim, wa Abu Dawud wa Tirmidhi wa sahahu, wa Nasa'i wa Ibn Majah. Duk waɗannan malaman da Malik da Muslim da Abu Dawud, Tirmidhi da Nasa'i da Ibn Majah, malamai shidda duk sun rawaito wannan hadisi. Wannan hadisi namu hadisi ne sahihi. Allah ya ƙara ma Annabi tsira da aminci. Kaga me wannan hadisin ke karantarwa? Ashe babu laifi in an zo biyan bashi a kyautata, ka ƙara bisa ga abin da ka karɓa. Babu wannan, babu laifi. Inda laifi yake, shi mai bada bashin ya sa ƙarin, to shine riba. Amma in shi mai biya on his own ya ƙara cikin son ransa, wannan halal malak, ya halatta ka karɓa kai mai kai alhaji. Muna tare? Madalla, Allah ya ƙara ma Annabi tsira da aminci. Sai hadisi na gaba ya ce wa an Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu qala salla bina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama salatul asri, thumma qama khatiban fa dhakara al-haditha ila an qala ala wa inna minhum hasanal qada'i hasanat talabi wa minhum sayyi'al qada'i hasanat talabi fatilka bitilka ala wa inna minhum sayyi'al qada'i sayyi'at talabi ala wa inna ala wa khairuhum hasanul qada'i hasanat talabi ala wa sharruhum sayyi'ul qada'i sayyi'ut talabi. Rawahu at-Tirmidhi fi hadithin ya'ti fil gadab insha Allah ta'ala wa qala hadithun hasan. Hadisin mu na gaba an karɓo shi daga Abu Sa'id al-Khudri, yadda Allah tabbata gare shi. Abu Sa'id ya ce salla bina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam salatul asri. Manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi yayi sallar la'asar tare da mu. Thumma qama khatiban, sannan annabi ya miƙi yana mai huɗuba. Fa zakara al-hadith, ya ambaci hadisin etc. Hadisi ne mai tsawo. Ila an qala, har zuwa inda annabi ya ce ala, ku saurara, wa inna minhum, daga cikin mutane. Asalin hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce inna bani Adam khuliqu ala tabaqatin shatta. 'Yan Adam an halicce su akan ɗabaka ɗabaka daban-daban, halaye daban-daban. To shine yake bada labari, yake bada labari har ya kawo ga mu'amala ta kasuwanci. Sai ya ce ala, ku saurara, wa inna minhum, daga cikin mutane, hasanal qadaya, akwai wanda yake mai kyakkyawan biyan bashi, hasanal dalabi, mai kyakkyawan nema. In ya ci bashi, to in ya zo biyan bashi yana kyautata wurin biyan bashin da ake biya tai. Haka in ya ba wani bashi ya zo neman a biya shi kuma yana kyautatawa wurin neman a biya shi bashi dai. Kaga wannan mutumin kirki kenan ko? Hasanal qada'i hasanal dalabi, mai kyakkyawan biyan bashin da ake biya tai, sannan mai kyakkyawan neman bashin da yake biyar wani. Baya taurin bashi, sannan kuma baya tu'annati ga waɗanda ya ba bashi. Wa minhum, daga cikin mutane, sayyi alqadaya, akwai mai mummunan biyan bashi, hasanat dalabi, amma mai kyakkyawan nema. In ya ci bashi, to wallahi sai an yi da gaske. Kaga sayyi alqada'i kenan ko? Mai mummunan biyan bashi, bai da halin ƙwarai wurin biyan bashi, amma hasanat dalibi, mai kyakkyawan nema, amma shi in yana biyar wani yana kyautatawa. Sai annabi ya ce fatilka, to wannan ɗabi'a ta ƙwarai, bitilka, za a goge mai laifinta saboda waccan. Wannan ɗabi'a mugunya za a goge mai ita saboda waccan ta ƙwarai. Muna tare? Me ma'anar wannan magana? Halayen mutane ne daban-daban, kamar yadda Allah ya yi musu halayensu, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake bada labari. Cikin mutane akwai wanda in ya ci bashi, in ya zo biyan bashi yana kyautata wurin biyan bashi. Haka in ya ba wani bashi kuma yana kyautata wurin nema a biya shi. Wannan mutumin kirki kenan. Sannan daga cikin mutane akwai wanda in ya ci bashi, to sai an yi da gaske kafin ya biya. Kaga mugun mutum ne wurin biyan bashi. Amma shi in ya bada bashi kuma yana kyautata ma waɗanda ya ba bashi, bai tsananta musu. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce fatilka bitilka. Yanzu munanawar da yake in ya amshi bashi, sannan da kyautatawar da yake shi ko in ya bada bashi, ba halaye biyu ba. To sai annabi ya ce za a yafe mai waccan munanawar da yake yi saboda wannan kyautatawar da yake yi in ya zo biyan bashi dai. Muna tare?
Ala, ku saurara, wa inna minhum, kuma daga cikin mutane, sayyi alqada'i, akwai mai mummunan biyan bashi, baya da kyawu in ya ci bashi, sayyi at-talabi, kuma mai mummunan nema in an ka ci bashi nai, baya da kyawu in ya ci bashi, baya da kyawu in ya zo biyan bashi. Subhanallah, wannan ya kai mugun mutum. Ala, ku saurara, wa khairuhum, kaga mutane sun kasu kashi uku kenan ko? Wa khairuhum, mafi alkhairin mutane, hasanul qada'i hasanut talabi, wanda yake mai kyakkyawan biyan bashi, mai kyakkyawan biyan bashi. Wannan shine mafi alkhairi cikin mutane. Ala, ku saurara, wa sharruhum, mafi sharrin mutane, sayyi'ul qada'i, mai mummunan biyan bashi, sayyi'ut talabi, mai mummunan biyan bashi. Ina fatar kun fahimta. Sai ya ce rawahu Tirmizi, Imamu Tirmizi rawaito fi hadithin, cikin wani hadisi yati wanda zai zo, fil gadabi, cikin babi mai tsoratarwa game da fushi. Za mu cin mai zuwa gaba insha Allah ta'ala. Wa qala Tirmizi da ya kawo hadisin ya ce hadithun hasanun, wannan hadisi hadisi ne mai kyau. Yaya za a yi kyau alhali cikin isnadin hadisin akwai wanda ake kira Ali ibn Zaid ibn Jada'an? Mun yi magana game da Ali ibn Zaid ko? Wurare zai yawa cikin hadisai masu yawa cikin wannan littafin. Me matsayinsa? Da'ifi. To isnadi da da'ifi ya za a iya zan hasanun? Don haka wannan hadisi hadisi ne da'ifi. Allah ya ƙara tsira da aminci. Sai hadisi na ƙarshe ko? Yace wa an Ibn Abbas radiyallahu anhu ma qala istaslafa an-nabiy sallallahu alaihi wasallama min rajulin min al-ansar 40 sa'an fahtaja al-ansari fa'atahu faqala rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ma ja'ana shay'un faqala ar-rajulu wa arada an yatakallama faqala rasulullahi sallallahu alaihi wasallama la taqul illa khairan fa ana khairu man tusallifu fa'atahu 40 fadalan wa 40 li salafihi fa'atahu 80. Rawahu al-Bazzar bi isnadin jayyid. Hadisin mu na ƙarshe yau insha Allah ta'ala an karɓo shi daga ɗan Abdullahi ɗan Abbas, yadda Allah tabbata gare su. Ɗan Abbas ya ce istaslafa nabiyyu sallallahu alaihi wasallam. Me ma'anar istaslafa? Ai istaqarada. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ci bashi min rajulin, ga wani mutum, min al-ansar, da cikin mutanen Madina. Annabi ya ci bashin wani mutum cikin lansaru, 40 sa'an, sa'i 40 na me? Na dabino. Kaga abinci kenan, abinci ya kare gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi kuma wancan yana sai da abinci, sai Annabi ya amsa sa'i 40 ya kawo ma iyalinsa. Allahu akbar. Duniya da lahira kuma, da bakin mutanen farko har a naɗe duniya, ba wanda Allah ke so irin manzon Allah. Amma kaga abinci ya kare gidan manzon Allah. Don me? Don Allah ya nuna mana duniyar nan ba komai bace. Da wata tsiya ce da bai bar gidan Annabi haka ba. Aisha ta ce an saba wata guda, wata ya fita har ya mutu, wani ya sake fita ya mutu, wani ya sake fita, wata uku jere da juna ba a kunna wuta gidan manzon Allah ba. Me ma'anar ba a kunna wuta ba? Ba a yi abinci gidan manzon Allah ba. Ɗanta take ba labari, ya ce to ina me kuke ci? Ta ce babbaƙu guda biyu, baƙaƙe guda biyu, dabino da ruwa. Amma dai abinci na ni'ima, a tuƙa tuwo, mun sa mai wata 2 ba a tuƙa tuwo ba gidan manzon Allah, ba da shinkafa ba. To hikimar sanin wannan ta yi ta faru ta wuce ai ko? Me hikimar mu san wannan? Domin gobe in Allah ya jarabce ka da iri ne, hankalinka zai tashi? A ba zai. Gidan da ya fi gidanka, wanda ya fi ka, ya fi albarka ka, Allah ya fi son sa bisa gare ka, ya fi ka da'a ga Allah, ya yi fama da jarabawa ta rayuwa. Don haka gobe in tattaho ma ka san is natural. Eh? Abu ne wanda Allah ya jarabce waɗanda sun kafi ka, don haka hankalinka ba zai tashi ba. Shi ya amfanin sanin wannan. Balle ka tai kila ka ɗauko kayan wani a kama ka ai makuwa ɓarawo, ka jawo ma kanka da ɗiyanka da jikoki abin aiwa banku ya taɓa sata. Eh? Ka gani, ka yi hankuri har ran da Allah ya kawo wadata. To Allah ya shirya da mu. To ɗan Abbas ya ce istaslafa nabiyyu sallallahu alaihi wasallam min rajul, annabi ya ci bashi daga wani mutum min al-ansar, na lansar, 40 sa'an, sa'i 40 na dabino. Me an kai da su? An haka yi gida a yi abinci ko? Fahatajal ansari, yau gobe yau gobe, shi ma balansarin nan da ya ba da bashi shi ma ya bukatu.
Kila shi ma ya shiga cikin wani hali. Kafin tsohuwar ciya ka da tsohon bashi, sai ya tuna ai yana da mudu 40, da yana da sa'i 40 da ya ranta ma Annabi sallallahu alaihi wasallama. Fa atahu, sai ya zo ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama nema a biya shi. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya ce ma ja ana shi ba abin da ya zo mana, wallahi har yanzu dai Allah bai kawo ba, Allah bai hore ba. Fa qala rajulu, sai mutumin ya ce wa arada an ya takallama, sai ya ƙi kawo abin da ya ce, yayi nufin yayi magana. Wace irin magana zai yi? Kila bakar magana ko? Faƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ce mai la taqul illa khairan, kakka huɗu komai in ba alheri ba, ba da gangan na hana ma kuɗinka ba. Fa ana khairu man tusallifu, ni ne mafi alkhairin wanda zaka ba rance. Ba mafi alkhairin mai cin rance iri na, don ni ɗaya ka rance in ƙara ma mutum abin da ya bani. To ƙarshe nan take sai ga falala Allah tabaraka wa ta'ala ya kawo. Faɗahu 40 fadalan, sai manzon Allah ya biya shi sa'i nawa an ka amsa ga rai? Sa'i 40. Sai Annabi ya ɗauku sa'i 80 ya bashi, ya ce a auno mai sa'i 80 na dabino. Shine faɗahu 40 fadalan, sai ya bashi ƙari, fadalan bi ma'ana ziyadatan, sai ya bashi ƙarin sa'i 40. 40 li salafihi, sa'i 40 domin bashi ne, kaga an biya shi bashi ko? Faɗahu 80, sai ya bashi sa'i 80. Kaga ya rikita hadisin. Abinda ya kamata ya ce sai ya bashi sa'i 80, 40 na bashi, 40 kuma ya ƙara mishi na kyautatawa. Kaga ashe ya halatta, ba wai sai bisa she ba, har abinci shi ma in dai ba shi mai ba da bashin ya ƙara ba, nan ne riba ke shigo, nan shine riba. In kai mai wanda ka ci bashi on your own, ka ga dama da ka zo biya, bayan ka biya shi kuma ka ƙara mai, wannan ba riba bace, halacci, ya halatta. Ina fatar kun fahimta. Kaga nan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ci bashin sa'i 40 kila na dabino na abinci, da ya tashi biya sai ya biya sa'i 80. Sa'i 40 wanda mun ka ci bashi, sa'i 40 kuma ni na ƙara ma cikin son raina. Rawahul Bazzar, Imam al-Bazzar ya rawaito shi bi isnadin jayyidin, da isnadi mai kyau. Allah ya ƙara ma Annabi tsira da aminci. Haka yake, wannan hadisi hadisi ne hasanun. Kaga hadisi mu ya tabbata ko? Madalla. To me mun ka fahimta dangane da wannan hadisan? Cewa ba a hana mu'amala ta bashi ba, amma a ji tsoron Allah. Da mai ba da bashin da mai karɓa kowa ji tsoron Allah. Don ka bashi bashi ba ka face ka ci mutuncinsa ba. Duk mutumin kirki ai bai son a bi shi bashi ko? In ka lura mi Qur'ani ya ce, wace doka Qur'ani ya sa ga mutumin da ya ci bashi abu ya gagara, abu ya wayata, tunda Allah ka horewa bai hore mishi ba, ya zai sata zai ya baka? Mi Qur'ani ya ce? Yace wa in kana dhu usratin fa nadharatun ila maisara. In wanda kun ka ba bashi ya kasance ma'abuci talauci ne baya da, to ku jinkirta mai har zuwa lokacin wadatarsa, har lokacin da Allah ya wadata. Kaka ce wallahi ko baka zuwa ko ina, ko kotu ka kai shi, in kotu ta tabbatar da baya da, to in dai alƙalin na ba mahaukaci ba ne ko azzalumi, ba zai kai shi gidan yari ba ai. Da an tabbatar da baya da, sai alƙali ce to ɗebi ajali, yaushe za ka kawo wa? Ajali ɗaya zai ɗiba sai ya tafi. In ajali ya cika bai samu ba kuma, sai a kuma ɗiban mai ajali, sai ran da fa nazaratun dai ila mai sara, haka Qur'ani ya ce, sai lokacin da Allah ya wadata shi. Ina fatar kun fahimta. To don ka ɗebe takaici, ka bar kwana takaicin kana biya ta bashi ya ƙi biya, kuma domin ka samu lada, sai ka ce shi Mallam Muhammad, kuɗin nan sun gagara ko? To na yafe ma saboda Allah. Shikenan, an yi close wannan chapter. Kai ma sai Allah ya yafe maka naka da tsakanin saboda yafe ba shine yawa wancan ba mai yafewa, sai Allah ya yafe ma naka da tsakaninka da shi. To Allah ka raba mu da bashi, Allah ka wadatar da mu daga halalinka. Abinda na faɗi daidai, Allah shi ba mu lada da ni da ku da kun ka saurara. Inda kuskure ya afku, Allah shi yafe mini, shafe cikin zukatanku. Allah ya ƙara ma Annabi tsira da aminci. To jama'a, yau 8 ga wata ko? Gobe nawa ga wata? 9 ga wata. Ranar azumi ce. Hadisi ya tabbata, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce mafificin azumi wurin Allah in banda azumin Ramalana, azumin watan Allah mai alfarma, watan Muharram. Wannan wata da muke ciki, an so azumi cikinsa.
Kwanukan da Annabi ya keɓanta kuma ya so a azumta waɗanda sun fi saura su ne 9 da 10 ga wata. Kuma musamman ma dai 10 ga wata, ranar Ashura. Kaga yau 8, gobe 9, gobe Attasu'a, banda gobe Litinin 10 ga wata. Kaga yayi daidai, dama Litinin ranar azumin nafila ce, to ta faɗo ranar Ashura. Hadisin Abu Qatada al-Ansari wanda Imamu Muslim ya fitar, Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya kwadaitar da su game da azumin ranar Ashura, sai sun ka tambayi manzon Allah, me ya falala azumtar ranar Ashura? Sai ya ce yukaffiru sanatal madiya. Azumin ranar Ashura yana kankare zunubin shekarar da ta gabata. Yanzu ba farkon watan musulunci ba ne, to shekarar 1443 da ta gabata, shekarar ta gabata wadda muka kare shekaran jiya. To in ka yi azumi jibiran Atanin, azumin Ashura, dukka tobarar da ka yi ƙanana banda ka ba'irori cikin shekarar ta gabata, duk Allah ya gafarta ma. Don haka kowa ya yi ƙoƙari ya azumci ranar Ashura, jibi kenan banda gobe. Allah shi ba mu iko. To hadisi ya tabbata shi ma, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la in baqitu ila qabilin la asumanna tasu'a, la asumanna tasi'a. La in baqitu, in wanzu, ila qabilin, zuwa ga shekara ta tafi, in kai baɗi, Allah ya raya ni zuwa baɗi, la asumanna tasi'a, zan azumci 9 ga wata. Shi dai 10 ga wata ta Ashura, shi babu saɓani, Annabi yayi kuma yayi umarni a yi, kuma ya faɗi falalar wanda ya yi shi ko. To 9 ga wata, Annabi ya ce in Allah ya raya ni zuwa baɗi, zan azumci 9 ga wata. Amma kuma Allah bai raya shi zuwa baɗin ba. To ya bar muna mi? Ya bar muna ishara game da sunnancin azumin 9 ga wata. Don haka duk wanda ke iyawa sai ya haɗe da gobe 9 ga wata da 10 ga wata jibi ran Litinin, sai ya yi su. Wanda bai iya yin biyu, ya bari sai ranar Litinin. Na Ashura ya fi falala bisa ga na Tasu'a, sai ya bari sai ran Litinin sai ya yi. Ina fatar kun fahimta. Allah shi ba mu iko. Don haka gobe, wanda duk Allah ya ba iko ya tashi da azumi, ayi gobe, ayi banda gobe. Abinda na faɗi daidai, Allah shi bani lada da ni da ku da kun ka saurara. Inda kuskure ya abku, Allah shi yafe mini, shafe cikin zukatanku. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.